بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tuke ne a ƙarshen aya ta 77 cikin wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Za mu karanta ayoyi biyun ƙarshe don mu danganta su da waɗansu maganganu, sannan kuma sai mu ci gaba da aya ta gaba insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yana cewa menene bambanci tsakanin sallan tarawihi da kuma tahajjud? Ba bambanci tsakanin sallan tarawihi da tahajjud, domin dukkan su dai abin da suke nufi sallar dare wadda ake yin ta cikin azumi bayan sallar isha'i kafin ketowar alfijir. A kowane lokaci aka yi ta, ta iya karɓar sunan tahajjud, ta iya karɓar sunan tarawihi. Sai dai galibi kalmar tahajjud ɗin ta fi nuna ma'anar sai da aka yi barci sannan aka tashi aka yi sallar. Allah ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lalle a wani ɓangare na dare ka tashi ka yi ibada, bayan ka yi barci ka tashi ka yi ibada, fatahajjad bihi nafilatan lak, sai zanto wannan wani ƙarin wajibci ne akan ka. Sallar dare a haƙƙin annabi wajibi ne, amma a haƙƙin ɗaiɗaikun mutane mustahabbi ne. Ana son mutane su zanto cikin masu yi, su zanto kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun, su zanto cikin waɗanda tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda haka sallar dare mustahabbi ce, mustahabbancin ta yakan ƙarfafa a cikin watan Ramadan sama da sauran watanni. Sannan yin sallar dare mutum ya yi ta a gida a cikin wata da ba na Ramadan ba ita tafi falala, tunda manzo Allah ce khairu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafificiyar sallar mutum ita ce sallar da ya a gidansa in ba ta farilla ba, wato ta farilla ce mutum zai je masallaci. Sannan kuma ya faɗa cikin wani hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito ya ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha quburan. Ku sanya wani kaso na sallolinku a cikin ɗakunanku, a cikin gidajenku, kada ku riƙe su kamar makabarta. Ma'ana kar ku mayar da ɗaki sai kwanciya kawai irin yadda makabarta ba a sallah a ciki, a'a ku rinka yin sallah a ɗakunanku, kar ku maishe su kamar makabarta. To duk wannan suna da alaka ne da sallah ta nafila a wajen Ramadan, amma sallah ta nafila a cikin Ramadan ko musamman ta tarawihi ko tahajjud, yin ta a masallaci tare da jama'a ya fi lada sama da kayi ta a gida kai kaɗai. Idan mutum ya gida yayi, idan kuma ya je masallaci to ya fi. Malamai suna kafa hujja da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man qama ma al-imami hatta saraf kutiba lahu qiyamu layla. Wanda ya tsaya tsayuwar dare tare da liman bai bari ya tafi gida ba har sai da liman ya yi sallama, shi ma aka yi sallama da shi ya tafi, za a rubuta masa ladan kamar ya sallaci daren gaba ɗaya. Da haka dai wannan shine bambanci. Waɗanda suka karanci waɗancan hadisai na farko in ba su alakanta da wannan nabiyin ba sai su rushe cewa ai gaba ɗaya sallar ka yi ta a gida shi yafi sama da ka yi ta a masallaci. Wanda kuma akwai bambanci tsakanin Ramadan da kuma wajen Ramadan. A wajen Ramadan ka yi sallar ka a gida shi yafi sama da ka je masallaci ka yi ta. Amma a cikin Ramadan kuma sunna ne ka je masallaci ko mustahabbi ne ka je masallaci, sannan ko mustahabbi ne ka yi ta cikin jam'i. To kaga a wajen Ramadan ko manzon Allah bai lizinci ma yin sallar dare ba jam'i tare da mutane, yana yi ne shi kadai kuma a gidansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Menene matsayin durƙusawa wani don girmamawa lokacin da za a gaishe shi? Matsayinsa ba da alaka da addini. Gaisuwa ce ta ajamawa. Idan an ce ajamawa, mutanen da suke bin gargajiya ba su da addini. Gargajiya ce tsaba, amma ba ta da alaka da addini. Gaisuwar addini ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi wanda ka ce masa hakan shi kuma ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko ka ce assalamu alaikum ya ce wa alaikum assalam. Ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah shi ma ya ce wa alaikum assalam ko wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu shi kuma ya ce wa alaikum. Wannan ita ce gaisuwa ta addini. Daga nan gurin sai ka bashi hannu sai ku yi musafaha. Sawa'un shine sarki kai ne bafade, ko kai ne bafade shine sarki, duk za ku yi hannu.
Dan babu wanda ya kai matsayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sahabbai na yin hannu da shi, yara ƙanana suna yin hannu da shi. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da ya je ƙasar Sham ya ga yadda ake girmama manya, ana durƙusa a ga yadda su, sai zo zai wa Annabi. Manzon Allah ce wa yasa kai ce gani na ana girmama manya idan za a gaishe su sai a durƙusa, sai na ga ba wanda ya fi cancanta a yi masa wannan sai kai. Sai ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha. Inda a ce zan umarci wani yayi wa wani sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙin miji a kanta. To ita kanta bai sa ta yi hakan ba, ba a ce ba mace ta duka ta ga yadda mijinta, ba a ce ba 'ya'ya su durƙusa su ga yadda iyayensu, ba a ce ba mabiya su duka su ga yadda shugabanninsu, ba a ce ba surukai su duka su ga yadda surukansu. Wannan duk al'ada ce tamu, amma a addini sallama musafaha, sallama musafaha. Sahabban manzon Allah in suna tafiya da juna, kamar yanzu a ce muna tafiya da Malam Sa'idu, sai wata bishiya ta shiga tsakiyar mu, ya bi ta damanta na bi ta hagunta, in suka sake haɗuwa sai in ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, saboda yaɗa sallama. Dan manzon Allah ya ce assalam din suna ne daga cikin sunayen Allah, afshuhu bainakum, ko yaɗa shi a tsakaninku. Dan Allah ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus assalam. Suna ne cikin sunayen Allah, ku yaɗa shi a tsakaninku. Ba wanda zai shiga aljanna sai da sallama. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin la yasma'una fiha lagwan wala ta'siman illa qilan salaman salama. Kaga salaman salama akwai abin da yafi daɗi. Harafin sa yana cikin hurufin safir wanda ba su da wahala wajen fitarwa. Sa, sannan kuma la akan harshe, sannan ma akan leɓe, salam ya fi komai sauƙi. Ya fi komai sauƙi, ya fi komai arha. Don haka dai ya kamata kenan mu raya wannan gaisuwa da Annabi ke yi shi da sahabbansa, ya kasance shugabanninmu sun raya mana ita mu da su. Wannan kuma sai a hankali a hankali da karantarwa. Ka san duk abin da ya shekaru ɗaruruwa ana yi, to kuma kafin a zo a ce an daina shi farar ɗaya yana da wahala. Amma dai gwargwadon yadda ake fahimtar karantarwar manzon Allah ake aiki da ita, to gwargwadon yadda ake nisantar gargajiya kenan. Wannan kuma yake cewa menene tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim da Nasiruddin Al-Albani? Ina jin sunan su amma ban san su ba. Wannan ba zai yiwu a ce a cikin karatu a ba da tarihin su ba. Sheikhul Islam dai shine Ahmad ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah. An haife shi hijiran Annabi na shekara 661, ya mutu hijira na 728. 661, 728. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gagarumin malamin da bayan ya shuɗe zuwa yau marubuta sun yi shaidar a samu mutum irinsa a babin aƙida da tafsiri, wato da sauran ulumul islamiyya. To ba a cewa babu, amma dai an bincika dai a cikin waɗanda suka fito aka ji kururuwar su ba a sami irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba. Har makiya sun yarda cewa wato ainihin lalle mutum ne mai ilimi, mutum ne mai takawa, mutum ne mai tsoron Allah, har makiyansa in dai za su yi adalci. Wannan shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim kuma almajirinsa ne. Shi kuma an haife shi shekara ta 691, 691 idan ban manta ba. Ya mutu shekara ta 750 da wani abu, na manta yankan, amma 750 da wani abu. Almajirin Ibn Taymiyyah ne. Saboda tsabar almajirci wurin Ibn Taymiyyah aka kulle Ibn Taymiyyah a kurkuku, ya bi shi suka yi zaman kurkuku tare saboda ya amfani da iliminsa. Idan yan kurkuku aka sallame su aka ce wa'adinka ya kare, mutum ya fita ya ce ba zan fita ba tunda Sheikhul Islam yana ciki, saboda karatu da suke samu da ilimi da suke samu. Kawai abin da ake a zaman shi kenan, zaman haddace Qur'ani, tattaunawa kan hadisin manzon Allah, fassara wata aya cikin ayoyin Alqur'ani, ansa fatawa. Kishirwar ilimi da yan kurkuku suke da ita duk ta mutu. Don haka idan aka ce an sallame ka, mutum ya ce ba zan tafi ba. Ibn al-Qayyim sai ya ki fita daga kurkuku har lokacin sai da Ibn Taymiyyah ya rasu. Sheikh Nasiruddin Albani kuwa babban malami ne da ya rayu a wannan karni, mun rayu da shi a wannan zamani da muke ciki. An haife shi ba zan tuna ba a ta hijira, amma shekarar miladiya shine 1914, 1914, kuma ya mutu 2001, wato shekaru kaɗan da suka wuce baya kenan. Ya yi shekaru sama da 80 a duniya ba abin da yake banda hidimar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekarar wallafa da rubuce-rubuce kawai shekara 60, wannan ta wallafa da rubuce-rubuce banda kafin ya fara wallafa. Yana da mashahuran littattafai, silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a da silsilatul ahadith as-sahiha, ga Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith manar sabil da dai sauran littattafai musamman akan abin da ya shafi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ce ta wannan zamani, Allah ya ajiye ta a wannan zamani, kowa ya ganta. Allah ji kansa da gafara. Su duka Allah ji kansu da gafara. Su dukan su Ahlus sunna ne. Su duka kowanne yayi shuhura wajen kafa sunnar annabi da yakar bid'a. Su waɗannan manyan malaman, duk wanda kaje yana son su alama ce ta ce Ahlus sunna ne. Duk wanda kaje yana zagin su ko yana kushe su alama ce ta cewa ƙasar gumin dan bid'a ne. Allah tsare mu da bid'a. A'a, wanda kaje sun soke shi jahilai ne, kuma shi jahili dan ya soke ka kai sai ka damu. Wai jahilai su cewa Albani wai murji'a ne, ka tambaye shi kalmar murji'a din kanta menene tasrifinta a cikin larabci, shi wanda ya wannan magana daga ina ya same ta, yaushe aka fara amfani da ita a tarihi, wa ya fara rubuta kalmar murji'a, kuma su waye murji'a, a wani lokaci suka kunno kai, menene usul na bid'ar su. Su matsalar jahilai ba sa yadda a tattauna da su a haka. In ka fara tattauna sai su tayar da rigima, kaga sai kai shiru. Idza nataqasafihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. Idan wawa ya zance kar ka bashi ansa, domin yin shiru yafi bashi takaici. Idza kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamutu. Idan ka mayar da martani sai ya ji daɗi, ya ji daɗi, amma idan kai banza da shi sai ya je ya mutu da bakin ciki. Zai haɗa shan ruwa da sahur ba tare da ya yi bacci a tsakiya ba saboda damuwa. Ya za ka yi da wannan? Wannan abin da ke hannuna alƙur'anai ne guda biyu. Ɗaya daga cikinsu, wato dukansu dai an samu kurakurai na rubutu a cikinsu. Na farko an samu kuskure wato har guda uku. Ɗaya daga cikin kuskuren a cikin suratul Ankabut da Allah ce wa lutan iz qala liqaumihi, ina hafizai a nan cikin suratul Ankabut rubu'in ƙarshe, wa habna lahu ishaqa wa lutan iz qala liqaumihi a innakum lata'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Sai suka cire innakum, sai suka ce wa lutan iz qala liqaumihi ata'tuna al-fahisha, wanda wannan kuma cikin suratul a'raf kenan, a samanin ƙarshe cikin suratul a'raf, a cikin izifin fa ma kana da'awahum iz ja'ahum ba'sana. A cikin suratul fath Ubangiji ta ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Sai ce mai fa'alima, ko faɗi miji fa'alima ma lam ta'lamu. Shi gaba ɗaya bai rubuta wannan fa'alima ma lam ta'lamu din ba a cikin Qur'ani. Wuri na uku a cikin suratul Rum wajen wa min ayatihi an yursila riyah mubashiratin, sai Allah ya ce me waliyuziqakum min rahmatihi, sai rubuta waliyuziqahum min rahmatihi. Waɗannan kurakurai ne na zahiri, duk hafizan Qur'ani sun san su. To amma haka aka rubuta Qur'anin kuma ake sayar da shi, kuma an rubuta shi ne an buga shi ne da yawun Alhaji Hassan Inuwa Darma a Kano kenan, Alhaji Hassan Inuwa Darma. Da haka da Allah waɗanda suka ɗauki nauyin buga wannan littafi har suke sayar da shi ga al'ummar musulmi sai su yi izina da wajajen kurakuran nan guda uku. Na farko, wanda yake kasuwa a dakatar da shi kada ƙara sayarwa. Na biyu, sai a yi ƙoƙarin gyara ɗin tunda wuraren ba su da yawa, har idan an gyara sannan kuma sai a ci gaba da sayar da shi, dan littafin Allah ba a wasa da shi. Wannan kuma shi ma Qur'ani ne na biyu, shi ma an sami wato ainihin kurakurai a cikinsa. Akwai kuskure da suka yi a cikin suratul hajji da Ubangiji ta'ala ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu sai me thumma, sai suka ba su sa wannan summa din ba.
Akwai kuskure da suka yi a cikin suratul hajji da Ubangiji ta'ala ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu, sai me? Thumma, sai suka ba su sa wannan summa din ba, kawai sai suka sa yuhkimullahu ayatihi ba tare da summa ba. Na biyu, cikin qad aflahal mu'minun da Allah ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadati as-samawati wal ardu wa man fihin, sai ce me? Bal atainahum bi zikrihim fahum an zikrihim muridun. Sai suka ce bal antum bi zikrihim, haka suka rubuta cikin Qur'ani. Shi kuma gashi nan gurin hafizin da ya rubuta Qur'anin shine Alhaji Malam Zubairu Abdurrahman Malamawa. Malamawa ko ƙasar Katsina ne? To wanda kuma suka buga shi su kuma a Yabo a Fage Kano, su ma dai a Kano aka buga shi. Su ma masu wannan kamfani tunda suna jin wannan tafsiri ana sawa a Kano da falalar Ubangiji subhanahu wataala, to idan sun ji sai su yi ƙoƙarin gyara waɗannan kurakurai da ke cikin wannan Qur'ani. Wanda yake da falala wajen faɗakarwa akan wannan kuskure ba wai ni ba ne ba, ni kawai sako ne na isar, amma na ce ya rubuta mun sunansa dan sai da muka duba ni da shi na ga abin da ya faɗa haka ne. Sunansa Abdullahi Isa Muhammad, amma ni na sa masa Malam Abdullahi Isa Muhammad, wanda yake madrasatu Baitul Izza li Tahfizul Qur'an, kwanar Yobe a nan cikin garin Maiduguri. Wani hafizin Qur'ani ne yana cikin malazanta wannan sauraron wannan tafsiri, shine ya kawo mun wannan ɗazu da safe, kuma amana ce tun da ya isar in faɗa, kuma ko shakka babu shi yake da falalar gano waɗannan kurakuran. Ni ba ni ne na gano su ba, shi ya gano, kuma abin da ya gano din na wannan kurakurai kam haka suke duk hafizai nan yanzu kun ba da shaida. Allah saka masa da alkhairi. Muna fatan su kuma waɗanda abin ya shafa Allah sa su yi ƙoƙarin gyarawa. Abu biyu da ya rage, wannan wani littafi ne da ke hannu na Islam and the Contemporary World System, wanda Babagana Mustapha da kuma Malam Ahmad Abdulkadir suka rubuta shi. Sun kawo mun na duba shi, ba wai duba ta in yi gyara ba, duba ta in ga me aka ce. Da harshen Turanci aka rubuta littafin, tunda ba lokacin da za a ce komai da ke cikin littafin daga jiya zuwa yau. Amma dai littafi ne wanda sun tattauna kan al'amura kamar haka. Abu na farko, introduction. Na biyu, act of da'awa. Na uku, working under kufr government. Sannan na huɗu, democracy and Qaradawi's view model. Sannan na biyar, education in Nigeria. Sannan na shida, origin of modern education. Sannan na bakwai, Ibn Usaimin and Albani's views. Sannan na takwas, Sheikh Salman Al-Oda's advice to the Muslims youth. Sannan na tara, Sheikh Ibn Baz fatawa on science. Sannan sai na 10, judicial study in Nigeria. Sannan sai na 11, Zamfara as case study. Daga nan sai conclusion da suka yi on the way to recovery. Littafin da yana da kyau a ganin far da na masa haka, yana da matuƙar kyau. Don haka ma za a kawo shi nan gurin don kowa ya samu rabansa daga nan zuwa ranar Juma'a. Za a kawo shi don kowa ya mallaka, musamman kuma 'yan boko, don ya tattauna ne kan matsalolin da suke gallabar mutane a nan Maiduguri, na waɗanda suka fito suna cewa haramun ne karatun boko ko haramun ne aikin gwamnati ko menene, shine suka yi wallafa a kai. To kaga wannan shine ilimi, ka rubuta abin da wato malamai suka ce, suka tattaro suka rubuta. Kuma da haka nake shawara ga 'yan boko, ranar da za a kawo littafin nan da ranar Juma'a su abin nan shi. Sannan kuma wani bawan Allah wanda bai bani izinin in ambaci sunansa ba, tuni ya sayi kwafi 1000 na littafin akan kuɗi naira 200. Ku yi kabbara. Allah saka mana da Allah saka masa da alheri, Allah ya yawaita mana irinsu. Sannan akwai Abu Mustafa Malam Bashir Albarnawi, yayi wata muzakkira haka dangane da waɗannan ayoyi guda uku: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Ya tara maganganun malamai akai tun daga kan sahabbai har ya zuwa yau. Littattafan tafsiri ya duba irin su Ibn Jarir Tabari, su Ibn Kasir, su littafin Qurtubi, Al-Baghawi, Ibn Atiya, wane ne, duk ya tattaro maganganu a tarihi na malaman da suka fassara ayar zuwa yau. To sai cikin harshen Larabci yayi. Na duba rubutunsa yayi kyau ƙwarai da gaske, kuma na goyi bayan ya buga shi kuma a yaɗa shi a tsakanin jama'a. Ba wai katon littafi ba ne, kamar hand out ne, amma dai yayi kyau matuka. Cikin harshen Larabci ne, duk ya tara maganganun salaf gaba ɗaya da kuma waɗanda suke khalaf game da wannan magana. Allah saka masa alkhairi. To kaga waɗannan su ne abokanan tafiya, waɗanda idan abu ya shige wa al'umma duhu su yi bincike na ilimi, su yi rubutu. Yana da harshen da zai rubuta, harshen ilimi shine Larabci. Allah ya taimaka mana. Abu na ƙarshe shine malam, akwai ɗan uwa Malam Zubairu, shi kuma waɗannan littattafai ne duk ya wallafa. Ɗaya daga ciki mutuwa da jana'iza, littafi na 1 zuwa na 3. Na biyu, muhimmancin sallah a cikin jam'i.
Na uku, sadaka mai gudana, wato a sadaqatul jariya. Na huɗu, addu'a da zikiri a cikin sallah. Na biyar, alqur'ani babban kundi. Na shida, tuba da sharuɗanta. Na bakwai, hanyoyin alheri daban-daban. Sannan na takwas, kurakuran da ake tafkawa yayin ayyukan haji da umara. Sannan kuma na tara kenan, matashiya ga mahajjata. Shi ma ɗaya daga cikin matasan sunna ne a garin Bauchi, yana limancin juma'a, shine ya wallafa ya aiko mun waɗannan, ya ce kofi ne nawa, sauran kuma suna nan gurin a waje za a same su. To kaga waɗannan su ne masu gina al'umma, ba 'yan a rushe ba, 'yan a gina. Ubangiji ta'ala ya sa mu cikin waɗanda suke taimakawa wajen ginin al'umma ba rusa ta ba. Mai Allah ya ce, wa minhum man ahada Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa minhum man ahada Allah, cikin munafukai akwai wanda yake alƙawali tsakanin shi da Allah, ko ya alƙawali ko kuma yayi bakance, domin waɗansu sun fassara ayar da cewa tana nufin bakance. Bakance shine ka wajabtawa kanka wata ibadar da kafin ka yi hakan ba wajibi bace a kanka, mustahabbi ce, in ka so ka yi, in ka so ka ki. Yanzu ba wajibi ba ne mu ce sai ka kashe naira 1000 gobe ko 2000 gobe ko 5000 gobe, amma idan ka ce na yi alwashi tsakanina da Allah a gobe sai na kashe wa miskinai 5000 wajen abinci, to lokacin da ka faɗa haka a matsayin alwashi, bakance ya zama wajibi a kanka kenan. Waɗansu sun fassara ayar da bakance, waɗansu sukan ce alkawali. La in atana min fadlihi, ya ce idan har Allah ya ba mu daga cikin falalarsa, lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin, to lalle za mu yi sadaka kuma za mu kasance cikin salihan bayi. Falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah ya ba su daga cikin falala tasa, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da wannan abin da Allah ya ba su, wa tawallaw, suka juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu kawar da kai daga wa'azi ko tunatar da su da aka yi. Fa a'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Ubangiji ta'ala ya sakan ya musu da nifaqa a cikin zukatansu, ila yawmi yalqawnahu, har ya zuwa ranar da za su haɗu da shi, bima akhlafu Allah, saboda abin da suka yi wa Allah na saba masa, ma wa'aduhu, abin da suka yi masa alƙawali akai, wa bima kanu yakzibun, kuma saboda abin da suka yi na ƙarya. Ya shahara ƙarƙashin wannan aya ana kawo kissarun sahabi mai suna Sa'alaba, cewa a kansa wannan aya ta sauka. An ce shi Sa'alaba ne ya ce da manzon Allah, ka roƙa min Allah in samu kuɗi. Manzon Allah sai ya ce da shi, kaɗan da zaka iya godiya ya fi mai yawan da ba za ka iya godiya ba. Yace in manzon Allah ni dai ka roƙa min, in Allah ya bani zan yi godiya din ko mai yawa ne. Sai manzon Allah ya roƙa masa Allah, ƙarshe sai aka bashi dukiya ta dabbobi. Shikenan tinkiya ce ɗaya da shi, amma sai ta rinka haɓaka tana haɓaka. Tun kullum yana zuwa ana yin sallah da shi, sai ya kasance tumaki sun yawa, dole ya koma bayan gari, baya iya halartar sai sallah magariba kaɗai da isha'i da kuma asubahi, amma azhar da al'asar yana can wajen kiwo. Tun yana samun haka da dukiya ta haɓaka sai zanto baya iya shigowa cikin garin Madina sai dai kawai juma'a juma'a. Daga nan juma'a juma'ar ma ta gagara. To daga nan sai aka wajabta zakka cikin addinin musulunci, sai manzon Allah ya tura masa al'amiluna alaiha, waɗanda za su je su karɓo zakka. Sai ya ce a'a, wannan dai mu dai muna ganin mahiya illa uktul jizya, muna ganin kila kanwar jizya ce, ana neman a mayar da mu kamar Ahlul kitabi da ake karɓan jizya a hannunsu. Daga nan manzon Allah bai karɓi wannan zakka tashi ba. Sayyidina Abubakar ya zo, shi ma bai karɓi zakkarsa ba. Umar ya zo, bai karɓi zakkarsa ba. Shikenan ya tabe ya mutu ya lalace. Haka kissar take, amma kissa ce da'ifiya, ba ta da asali. Dan haka ba ta magana akan wani sahabi cikin sahabban manzon Allah, tana magana akan munafukai ne tsantsa. Akan kawo kissar dan a rushe ta, amma ba dan a tabbatar da ita ba. Ubangiji ya ce me? Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah, aka karanta wannan karantar mu.
ألم يعلموا أن الله يعلم
Alam ya'lamu, shin ba su da masaniya ne cewa annallaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, Ubangiji ta'ala ya san sirrin su. Sirri shine abin da mutum ya bayyana, wato ya ɓoye shi a cikin zuciya kafin ya faɗe shi, ko kuma a'a abin da mutum ya ƙyale shi a karan kanshi babu wanda ya san shi game da shi. Najwa kuma abin da ka tattauna kai da wani a ɓoye wanda yake kusa da kuma bai ji ba, kun yi wa juna raɗa ko kun yi amfani da ƙaramin muryar da ku kaɗai kuka ji da kanku zance. To da abin da ka bari kai kaɗai a karan kanka ko ka ƙyale shi a zuciyarka, da abin da kuka yi munajati a ɓoye cikin duhun dare kuka tattauna ko don ku cutar da musulunci ko don ku cutar da wani ko don ku zalunci wani, duk Ubangiji ta'ala ya san shi. Shi yasa ya ce alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, shin ba su da masanar cewa Allah ta'ala ya san sirrin su, ya san gane da tattauna da suke da juna? Wa anna Allah 'allamul ghuyub, kuma lalle Allah ta'ala shine masanin dukkan boyayyun al'amura. Lafazin al-ghuyub jam'i ne na ghaib. Boyayyen abu shine duk abin da ba a iya riskarsa ta ganin ido, sannan ba a iya jin sautinsa, sannan ba a shaƙe shi ba ta hanyar a sansane shi a ji mai ƙanshi ne ko kishiyar haka, ba a ɗanɗanonsa da harshe, ba a laluba aka taɓa shi a ji mai kauri ne ko mai kaushi ko mai taushi ba. Wannan shine ghaib, ma ghaba anil hawas, da abin da ya koyo ga ɗaya daga cikin waɗannan kafofi guda biyar da muka lissafa. To Ubangiji ta'ala ya san gaibu, shi alimul gaibu ne wa shahada subhanahu wa ta'ala. A nan gurin dai ana tunatar da munafukai waɗanda suke tattaunawa a ɓoye ko don cutar da annabi ko don cutar da sauran wato musulmai, cewa Ubangiji ta'ala ya san abin da suke gane a kai, kuma ya sa mala'iku su yi musu lissafi, kuma za a yi musu hisabi akan haka ranar tashin kiyama. Allah ta
الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. أستغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Istaghfir lahum.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allazina yalmizuna almutawwi'ina su ne waɗanda suke aibata masu sadakar tadawu'i, domin almutawwi' asalinsa almutatawwi'u. At-tatawwu kuma shine mutum ya ba da abu wanda ba wajibi ba a kansa dan neman falala, dan neman lada, aikata sunnoni ko mustahabbai, dangin al'amura da ba wajibai ba. Mai yi mutum ɗaya ya zama almutawwi', idan suna da yawa almutawwi'una. Su munafukai allazina yalmizuna almutawwi'ina su ne waɗanda suke kushe masu yin tatawwu'in sadaka. Kaga wannan duk yana bin wa minhum man ahada Allah, wanda ke nuna da cewa lalle munafukai ne a cikin su ba sahabin annabi ɗaya, domin almutawwi'ina din su ne sahabban annabi. Allazina yalmizunahum kuma su ne munafukan, su ne waɗanda aka ce wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi. Suna kushe su, suna aibata su, suna kushe masu tatawu'i min almu'minina cikin mummunai fi sadaqati, dangane da sadaka. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nemi a taimaka domin a tafi yaki, sukan zo su bayar, mai da yawa ya bayar, wanda yake da ɗan kaɗan shi ma ya bayar. Wato wallazina la yajiduna illa juhudahum, da waɗanda ba su iya samun komai sai ɗan abin da suka iya. Lafazin aljuhud a larabci yana nufin at-taqa wal istita'a, iko. To a nan gurin an sawa aljuhud wato sunan at-taqa wal istita'a ga abin da shine iyakacin abin da kake da shi. An zo an zagaya an ce ku taimaka, za a taimaki addinin musulunci. Mai kuɗi ya kawo, wani ya tashi ya bayar da miliyan 1, wani ya tashi ya bayar da 100,000, wani ya tashi ya bayar da 1,000, kai kuma baka da komai sai ₦10, sai ka ɗauko ₦10 ka bayar, ita ce ƙarshen abin da zaka iya bayarwa. To kana cikin wallazina la yajiduna illa juhudahum. To su ko munafukai suna daga gefe, wanda ya bayar da yawa su zunɗe shi, wanda ya bayar da kaɗan su zunɗe shi, shine fa yaskharuna minhum, Sai su rinka musu dariya, suna musu izgili. Sai Allah ce sakhira Allahu minhum, Ubangiji ya mayar musu da martanin izgilin da suke yi. Abin nufi, yadda suke wa mummunai izgili a nan a duniya, gobe za a yi musu izgili su ma a lahira. So a nan gurin idan ka bayar da sadaka da yawa su ce riya ce, bayan ba su leka zuciyarka sun gani ba. Idan ka bayar da ɗan kaɗan su ce me Allah zai da wannan, wato munafukai kenan. Don hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abi Mas'ud al-Ansari yake cewa laqad umirna bi sadaqati, a lamma umirna bi sadaqati, lokacin da aka umarce mu da yin sadaka, kunna natahamalu, mun kasance muna yin dako, ba wai dan su nemi abinci ba, sai dan su samu rarar kuɗi da za su yi sadaka. Mun kasance muna yin dako, muna yin aikatau, mu leburanci, gurin mu mu ma mu samu abin da ma iya yin sadaka da shi. Faja'a Abu Aqil bi nisfi sa'in, sai wani sahabi da ake kira Abu Aqil ya kawo rabin sa'i. Kaga bai kai abin da ake fitar da zakar da kai ba, rabin abin da ake ba da zakar da kai, wato mudannabi biyu ya kawo lokacin da za a tafi yaki. Waja'a insanun bi aksar minhu, wani kuma ya kawo abin da ya fi wannan yawa. Fa qala al munafiqun, sai munafikai suka riƙa cewa inna Allaha laghaniyun an sadaqati hadha, yau me Allah zai da sadakarwa ne? Ana manyan maganganu ka kawo sa'i ɗaya, ana cewa a kawo kuɗi ka kawo naira 10, naira 20, naira 50, bayan ka kawo kuɗi manya manya mana, me Allah zai da wannan dan abin da ka bayar? Haka suke faɗa idan mutum ya ba da kaɗan. Wa ma fa'ala hadha al-akharu illa ri'a'an, wanda ya kawo da yawa sai ba abin da yasa ya bayar sai dan riya. Ai ba wani tsoron Allah, ai riya ce, ai dan a faɗa ne, ai suna da wata hidden agenda a ƙasa, suna da hidden agenda, shi yasa suka yi kaza. To ya aka kalle ka zuciyar suka gano suna da hidden agenda? Ba Allah, Ubangiji ne kadai aliman bi zati sudur, shi kadai ya san abin da ke cikin zukata. Dukkan mummunin da ya bayyana maka kirki sai ka ɗauke shi a kirki, dukkan wanda ya bayyana maka rashin kirki kuma za ka ɗauke shi a rashin kirki, har sai kaga abin da ya nuna maka kishiyar wannan hukuncin. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum allati sakhira Allahu minhum. Suma Allah ya mayar musu da martanin sukhriya. Asalin sukhriya ita ce kai wa mutum dariya dangane da wani abin da ya samu kansa a ciki, ko dangane da fifikon da kake da shi a kai. Su suna ganin suna da fifiko akan mummunai, da haka suke wa mummunai wato ainihin dariya. Ina fata an fahimta. Wa yaskharuna min allazina amanu, suna sukhriya ga mummunai. To kuma ranar tashin kiyama sai Ubangiji ta'ala ya rama wa mummunai wannan halin da suka samu kansu a ciki game da munafikai da suka yi musu wannan. Ina fata an fahimta. Wallazina taqaw fawqahum yawm alqiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sakhara Allahu minhum wa lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Wannan idan ka duba ƙarshen Suratul Mutaffifin abin da aka tabbatar kenan, wato suna yawa mummunai dariya. Wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Allah ce wa ma ursilu alaihim hafizin. Falyawma alladhina amanu min al-kuffar yadhakuna 'ala al-ara'iki yanzurun. Su sun yi a nan, mummune kuma za su rama a can. Yaskaruna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Allah ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Lafazin istaghfir fi'il al-amr ne, madi dinsa istaghfara, mudari'i yastaghfiru. Sai ka ce istaghfir. Ga ka'ida dukkan inda ka samu fi'il al-amri wanda ya fara da hamzatul wasli, kamar yanzu kharaja, in za ka kawo fi'il al-amri sai ka ce ukhruj, kamar dakala ka ce udkhul, shakara ushkur, kataba uktub, zahaba sai ka ce me? Izhab. Ina fata an fahimta. Qara'a sai ka ce me? Iqra. Istaghfar sai ka ce istaghfir. Dukkan inda fi'il al-amri yake wanda ya fara da hamzatul wasli, to abin da zaka kalla shine idaya harfa guda uku da ita hamzatul wasli da guda biyu a bayanta. Idan harafi na uku ya zanto yana da dhamma, to kai ma sai ka yi dhamma akan hamzatul wasli. Kamar idan ka ce kharaja ya kharuju, amri din sai ka ce me? Ukhruj. Kaga ru ɗin nan dhamma gare ta, udkhul kha ɗin nan ramma dhamma gare ta. Ina fata an fahimta. Matukar salisul fi'il madmum, to hamzatul wasli ma labudda an takuna madmuma. Amma idan salisul fi'ili ya zanto maftuhan ko ya zanto maksuran, to hamzatul wasli labudda an takuna maksura. Ina fata an fahimta. Kaga qara'a ya qara'u, radin salisul fi'ili fataha gare ta, da haka sai ka ce iqra. Jalasa yajlisu, lamun din salisul fi'ili mai gare shi kasra, Duk da haka sai ka ce ijlis. Ijlis da iqra duk ɗaya ne, amma da zaran an samu damma sai ka ce uzkur, udkul, uskur, uktub, ba za ka ce ba iktub. Ina fata an fahimta. Kamar nan istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko kai musu istighfari ko kar kai musu. Malamai suka ce wannan shine fi'il al-amri allazi yadullu ala taswiya, yana nuna taswiya, ma'ana da yin da rashin yin duk ɗaya. In kai istighfarin ba zai amfani ba, in ma baka yi ba ba zai amfani ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. To sai dai malaman li'irabi sun samu kansa a cikin kunci da rukuki, dan sun san istaghfir lahum, wato sun san cewa fi'il al-amr da mabniun ala sukun ne, ba su da matsala. Amma aw la tastaghfir, wannan fi'ili mudari shi ko menene abin da ya masa jazma? Dan me wannan fi'il mudari ya zanto majzum? Wadansu suka ce la ɗin nan ai la nahiya ce. Sai ai idan kuka ce la nahiya ce, kun ce an samu tanakudi, istaghfir lahum sannan kuma la tastaghfir lahum. Dan haka la din wannan nafiya ce, ba nahiya bace ba. La an nahiya ita ce tajzimul fi'l al mudari, amma la an nafiya kuwa la tajzimuhu. Dan haka dan me ya samu jazma tunda nafiya ce? Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Domin abin da ke nuna cewa nafi ne ba nahyu ba, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. Ma'ana ka gano nafiya ce, dan saboda ga ma'anarta a nan a cikin suratu almunafiqun, wato ma'anarta ta fito a can gurin, can gurin kuma lafazinta. Wato sai suka ce duk da cewa la ce wadda take nafiya, wadda an san ba ta jazama ga fi'il amri a fi'il mudari'i, amma abin da ya haifar da jama akan wannan fi'ili mudari'i din shine maƙwabtaka. Yayi makwabtakar fi'il amr da ya samu jazma, to shi ma sai ya zanto ya samu jazma bi hukumil mujawara, dan maƙwabtaka. An ce zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Inda zaka yi musu istighfari har so 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai musu gafara ba. Manzo Allah ce da na san in na ƙara akan 70 za a gafarta musu, da na ƙara. Ashe 70 da ke nan gurin ba ta nufin 10 so 7. Idan Larabawa sun tashi makura a baban gwammai goma goma sai su ce 70. Idan sun tashi makura a babin ɗaiɗaiku 1 zuwa 10 sai su ce 7. Suna nufin mubalaga wajen adadi mai yawa a babin ɗaiɗaiku, mubalaga wajen adadi mai yawa a babin goma goma shine 70, mubalaga wajen adadi mai yawa a babin ɗaruruwa shine 700. Amma ba dan ana nufin wai inda zai yi 70, ai shi yasa manzo Allah ce da na san in na ƙara kan 70 za a karɓa, da na ƙara. Amma ashe bai fahimci a nan 70 ana nufin 10 sau 7 ba, yana fahimtar 70 mai adadin da baya da iyaka, mubalaga. Ma'ana inda za ka yi ta yin istighfari, ka yi ta yin istighfari, ka yi ta yin istighfari 70 70 70 70, ba za a karɓa ba. Lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Ina fatan kun fahimta. Suka ce wannan yayi daidai da hadisin da manzon Allah ke cewa ma min abdin yasuma yawman fi sabilillah illa ba'ada Allah bi zalika wajhahu anin nari 70 kharifan. Suka ce 70 kharifan a nan ba wai za a nesantar da mutum daga wuta tsawon shekara 70 ba ne, ta yadda in shekara 70 ta kare sai kuma a kawo da shi kusa da wuta. 70 kawai ba iyaka. Domin idan ana nufin shekara 70 kawai za a nesanta ka daga wuta, to shikenan idan wannan 70 din ta kare kuma sai me? Sai mutum kuma a kawo shi kusa da ita. To amma kaga 70 din kenan yana nuna mubalaga ne. Ina fatan mun fahimta. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Hakan ya faru saboda sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin, Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Ubangiji ta ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim, wato al mukhallafuna waɗanda aka bari a baya a gida ba su je yaƙi ba, sun yi farin ciki bi maq'adihim saboda zaman da suka yi khilafa rasulullahi a bayan manzon Allah. Lafazin khilaf a nan gurin waɗansu malaman suka ce masdar ne daidai da qital ala wazn fi'al, wato kenan qital kaga qatala qitalan, ina fata an fahimta, wato khalafa khilafan ko khallafa khilafan. Waɗansu kuma suka ce a'a, khilaf a nan gurin wato ainihin ba wai yana nufin masdar ba ne ba, ya zamanto zarf ne, zarful makan, wato daidai ka ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim ba'da rasulillahi, shine khilafa rasulillahi, khilafa rasulillahi, bayan manzon Allah ya tafi su sun zauna. Ko ka ce saban mukhalafatan li rasulillahi, suna masu saba manzon Allah. Manzon Allah ya ce a tafi, suka ki fita suka zauna, kuma suka yi farin ciki dan sun saba masa. Ai kaga tabewa ce mutum yayi farin ciki bayan ya saba manzon Allah, kamata yayi bikin ciki ya ji takeici. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sun ki su fita su yi yaƙi da dukiyoyinsu da kuma kayukansu dan yaɗa kalmar Allah, sun ki su yi haka. Wa qalu, suka riƙa cewa juna, la tanfiru fil har, kada ku fita cikin zafi. Kun ga mun ce yaƙin Tabuka an fita ne lokacin ana zafi, sannan ga tazarar tafiya, sannan a shekarar an ɗan sha wahala wajen ƙarancin abinci, sannan kuma lokacin kaka ta kusa, wanda yake ganin ya sha wahala yana ganin in kaka ta yi zai murmure, ga kuma zafi, sannan kuma sai a ce a bar gida, ga kuma tazarar tafiya. Kaga lalle tafiyar tana da wahala kenan. To saboda haka sai munafukai suke amfani da wannan dama su ce lokacin fa na zafi ne, suna cewa junan su la tanfiru fil har, kada ku zabar ku fito yaki fil har da lokacin zafi. Sai Allah ce kul, ka ce da su, naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, wuta jahannama ta fi tsananin zafi inda sun kasance suna da hankali. Amma rashin hankalinsu ne yasa suke kwatanta zafin duniya da kuma wato zafi na wutar jahannama. Domin zafin rana duk yadda ya kai, illa iyaka a ce ya kai 35 digiri, 40, 45, 50, kaddara ya kai 50, shine dai makwalar. To amma ya wutar jahannama fa yaya zafin ta yake? Ai ba zai kwatantu ba. Domin lokacin da rana ta take ta take aka fi kowane lokaci zafi, wannan zafin bai kai garwashin wuta na wuta da muke dafa abinci da ita ba a gidan duniya, bai kai ta ba zafi. To tare da haka ita wannan wuta da muke dafa abinci da ita a gidan duniya, manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da aka karɓo daga Abu Huraira wanda Imam Al-Bukhari ya ruwaito, ya ce narukum juz'un min 70 juz'an min nar jahannam. Ita wannan wutar taku da kuke dafa dafa da ita kashi ɗaya ce cikin 70 na wutar jahannama. Kila ya Rasulullah in kanat la kafiya, sai sahabbai suka ce yo koda wannan ta duniyar mako ai ta isa, wannan ta duniyar a ce da ita za a yi wa mutum azaba gobe kiyama, ko ita kam ai ta isa azaba. Qala, sai manzo Allah ce fuddidat alaiha bi 99 juz'an, to tana da fifikon azaba akan ta kuwa har da kashi 70 da ɗoriya, bi tis'atin bi menene fuddidat alaiha bi 69 juz'an, har da kashi 69. Tsananin zafinta ya karu akan na duniya, wutar lahira zafinta ya karu akan ta duniya da kashi 69. Ka ji fadan Allah, ka duba ko wutar duniya idan zafi yayi zafi, ka je ka kalli makeri lokacin da yake zuga zugi a makera, ka ga ƙarfe dan tsananin wahala ƙarfe yayi ja, a lokacin aka lankwasa shi kuma ya lankwasu saboda wuta ta dafa shi har sai da ya laushi, yayin da inda za a ce ya huce ba zai iya lankwasuwa ba. To amma tare da haka wato wutar lahira ta fi ta zafi da kashi 69. Ubangiji ta Allah ya tsare. Yace kulluhunna mislu harriha, kowane kashi ɗaya daidai da makwarar zafi na wutar duniya cikin wannan wato ainihin 69 din. Shi yasa Allah ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Allah ce falyadhaku qalilan walyabku kaseeran jaza'an bima kanu yaksibun. Falyadhaku qalilan, dariyarsu su yi dariya wadda take karama, walyabku kaseeran, amma su yi kuka da yawa, jaza'an bima kanu yaksibun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Malamai suka ce wannan jumla a ganin ido insha'iyya ce, amma ma'anarta jumla ce khabariya. Abin nufi sayabkuna kaseeran wa sayadhakuna qalilan yawmal qiyamah, za su yi kuka mai yawa, dariyarsu za ta zama yar kaɗan.
Ita dariyar duniya duk yawanta sunanta yar kaɗan idan an kwatanta da kukan lahira, ko da na tsawon minti 30 ne. To kamar ayar tana ba da labarin sakamakon su, wannan dariyar za ta zama kuka wato a ranar tashin kiyama. Allah tsare. Jaza'an bima kanu yaksibun, sakamako ne na irin abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya
وإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah ya ce fa in rajaka Allahu ila ta'ifatin minhum, idan Allah ya komo da kai zuwa ga wata tawaga cikin su munafukai waɗanda suka zauna, su almukallafuna da aka bari zaman gida tare da marasa lafiya tare da mata, sun ƙi su fita yaƙi. In Allah ya dawo da kai gida lafiya, fasta'azanuka lil khuruji, sai kuma suka nemi izininka domin ku fita wajen wani yaƙin, fa qul, ka ce da su, lan takhruju ma iya abadan, ba za ku sake fita tare da ni ba har abada, walan tuqatilu ma iya aduwa, ba za ku taɓa sake yakan wani abokin adawa tare da ni ba, ba ni ba ku. Shine malamai suka ce a nan gurin an kore musu as-suhba, an kore musu al-jihad, cewa lan takhruju ma iya abadan, ba su ba sake fita tare da annabi ko ina za shi, kaga kenan an kore su daga cikin sahabbai, su ba sa cikin sahabban annabi, da haka ba a lissafa munafikai cikin sahabban annabi. Walan tuqatilu ma iya aduwa, an kore musu falalar yaki da falalar jihadi, ba za ku sake fita a yaki abokin adawa ni da ku ba, tunda dai ba ku je Tabuka ba, shikenan magana ta riga ta kare. Innakum raditum bil qu'udi awwal marra, dalili ko shine ko kun yadda da ku yi zaman gida awwal marra a karan fari, lokacin da ake buƙatar ku fita, lokacin da ake da kishirwar ku, ake da buƙatar ku, kuka gwammace ku zauna a gida. To nan gaba kuma ko da kun zo ku ne kuke da kishirwar ku tafi da mu, mu kuma ba za ku tafi tare da mu ba. Faqa'udu ma'al khalifin, ku ci gaba da zama tare da waɗanda suke zaunannu, waɗanda suke zaman gida, su ne waɗanda suke masu uzuri, duk da ku ba ku da uzuri, ko kuma kun zaɓi ku zauna tare da su. Wato wannan ya zama zargi kenan ga magare su. Da haka ya ƴan uwa, duk wanda Allah ya fahimtar da shi gaskiya a karan fari, to yi wa kai gata shine sai mutum ya yi aiki da ita tun a karan fari din. Idan ko har baka yi aiki da ita ba bayan ka fahimce ta, to kar ka soke ta, kar ka yi faɗa da ita. Idan ka yi faɗa da gaskiya, ka san gaskiya ce, ka soke ta bayan ka san gaskiya ce, to daga baya sai Ubangiji ta'ala ya sanya rufi akan zuciyarka, kana son ka dawo kan shirya ba za ka taɓa dawowa ba. Don wannan abin da wannan ayar ta nuna kenan, innakum raditum bil qu'udi awwala marra, ada kun fahimta amma ko gwammace ku zauna. To dan haka a yanzu kuma nan gaba lan takhruju ma iya abadan walan tuqatilu ma iya aduwa, dan da kun fahimta kun ki ku yi aiki da abin, da haka ba ni ba ku kenan. Ma'ana wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Wato duk lokacin da mutum ya kauce wa gaskiya bayan ya fahimci gaskiya ce, kuma yayi fada da ita kuma ya san gaskiya ce, to wannan alama ta tabewa kenan. Daga baya yana son ya fahimci shari'a sai ga Ubangiji ta'ala ya kauce. Dan haka Allah ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusarun. Allah na sanya katangar ƙarfe, yana sanya rufi tsakanin mutum da zuciyarsa. Ka so ka yi shari'a kuma ba za ka yi batun da ka fahimta ka kibi. Amma duk wanda yake kan bata, yake kan bid'a, yake kan wani abin da ba daidai ba, yana yi da ikhlasi, yana yi don Allah, to watan wata rana sai Allah ya fahimtar da shi. Kai dai kar ka yi gaggawa, kuma kar ka damu da dukkan jafa'in da zai maka. Yayi jafa'i, yayi jafa'i, ka jure. Da abin da aka faɗa annaba sun jure, kai ma sai ka jure. In yana yi dan Allah, Allah zai ganar da shi. Daga baya zai gane cewa lalle kuskure yake, kuma wani akan bata ya je shi. Amma kuma dama in ya gane gaskiya ce shi da kanshi, sai dai yana ganin ya ɗora mutane akan wani abu, yanzu shi ba zai je ya ce musu ba haka ba. Haka ɗaya daga cikin su ya ce da ni, ya ce to na riga na ce musu kaza, yanzu kuma in je in kare ta kaina dan me? Wallahi tallahi haka ya faɗa. Yace na ɗora su akan kaza, yanzu in je in ce musu ba kaza ba. Ma'ana ya gwammace gare ya mutu akan bata, ko da ya gane bata ne, dan yana gudun kar ya je su ce a jiya ba kai ka faɗa mana kaza ba. Ai duk wanda yake jin tsoron a ce masa jiya ba kai ka faɗa mana kaza ba, so yake kwatanta kansa da annabi. Ni ba na jin tsoron ka ce jiya ba kai ka faɗi kaza ba, in ce menene, in ce eh gaskiya na faɗi kaza kuma har yanzu ina kai, ko kuma gaskiya na faɗi kaza amma lokacin kuskure ne, ko kuma gaskiya na faɗi kaza a lokacin ban fahimta ba, ko gaskiya na faɗi kaza amma na ga abin da ya fi su ƙwarin hujja. Ban jin kunya in faɗi haka.
Wannan ba ci bayan ƙwaƙwalwa ba ne, shine wayewa, shine basira. Amma duk wanda ya fahimci abu shekara 10 baya ya ce mu muna nan, mu ne na bara, mu ne na bana, mu ne tun na shekarar kwajaja, to ka je ka yi bayani a lahira. Ma'ana wai kai ba za ka janye ba, ka gane kuskuren ka. Wallahi tallahi abin da ya ce kenan, cewa to na fahimta lallai lallai wannan kuskure ne, amma yanzu yaya zan yi da su? Yaya zan yi da su? Haka ya ce, yaya zai yi da su? Dan girman Allah, yanzu a nan gurin da kai da almajiranka yanzu kenan wa yake bin wani? Ma'ana kai kake bin almajiranka. A ashqa bihi zar'an wa ajlihi zillatan idan fattiba'ul jahli kad kana ahzama. Haka al-imam al-Jurjani ya ce wajen neman ilimin na sha wahala, kuma wajen bayar da shi in sha wahala, yo tun farko in zama jahili mana. Lokacin da nake neman ilimin na yi biyayya, kuma na neme shi, kuma na samu, kuma in yi wa jahilai biyayya, yo ina amfanin ilimin in ci gaba da zama dawwamammen jahili mana. Duk malami mai tsoron Allah baya jin tsoron almajiransa, zai faɗa musu gaskiya, su zo kar su zo ruwansu, su yadda kar su yadda ruwansu, shi dai yana fatan mai zai tsira a gaban Allah. Amma duk malamin da ba ruwan shi da Allah yana neman ya za a yi aikar su kuɓuta, aikar a faɗa musu su baje, aikar a ƙyale su, aikar a tarwatsa su. Da can kai ka tara su, dabaran ka ta kawo su. Ubangiji ta'ala da shi ne wanda yake gaba ɗayan zukata suna tsakankanin yatsunsa, yuqallibu ha kaifa yasha. Ubangiji yana juya zukata irin yadda ya so. Nuni da na ba tashbihi ba ne ba, inni ne kenan, amma yatsun Ubangiji ta'ala shi kadai ya san kaifiyar yadda suke, ba su yi kama da na kowa ba, domin laysa kamislihi shay. Dan haka a nan gurin Ubangiji ta'ala ne ke juya zukata yadda yake so, shi zai karkato a soka, shi zai sa kuma a ƙika. Ba dabara ka bace za ta sa mutane su soka, ba dabara ka bace za ta sa mutane su ƙika, wannan yin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ubangiji ta'ala ya riga ya ja kunne, lallai innakum raditum bil qu'udi awwal marra, da haka faqaudu mal khalifin. Sai Allah ta
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Wala tusalli ala ahadin minhum, kada ka sake yin sallah akan ɗayansu mata da zai mutu abadan har abada. Wato daga saukar wannan aya aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yin sallah ga munafukai. Amma kafin saukar ta yayi, domin lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya mutu, an kirayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan ya zo ya masa sallah. Ya zo ya tsaya akan gawarsa, ya tsaya. Umar dan Khattab ya ce da shi, atusalli ala ibn Ubay wa qad qala yawma kaza kaza wa kaza. Yanzu za ka yi wa ɗan Ubayyu sallah bayan rana kaza ya ce kaza, rana kaza ya ce kaza, ya kidaya maganganu na munafunci da ya faɗa. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya yi murmushi wa qala, ya ce, akhir anni ya Umar, ja ka bani, ja baya Umar, bani wuri. Falamma aksartu alaihi, Umar ya ce lokacin da na maimaita magana, na sake maimaitawa har yayi yawa ga Annabi, qala, sai manzon Allah ya ce, inni khuyyirtu faktartu, ai an bani zabi, an ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, dan haka ce in yi musu ko kar in yi musu, dan haka ni na zabi in yi kenan. Walau a'lamu anni in zittu ala 70 yughfaru lahu la zittu alaiha, inda na san in na ƙara akan 70 za a gafarta masa, sai in ƙara akan 70 din. Qala, ya ce fa salla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah yayi masa sallah, sun man sarafa, sannan ya juya baya ya tafi, falam yamkus illa yasiran, bai zauna ba sai dan lokaci kankane, ko lokaci bai wuce ba sai kaɗan, hatta nazalatul ayatan min bara'a, sai waɗannan ayoyi guda biyu suka sauka cikin suratu Bara'a, waɗannan da suke haɗe da juna. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kada ka sake yin sallah akan ɗaya daga cikin su da zai mutu har abada. Wala taqum ala qabri, kar ka sake tsayawa akan gawar sama ka ce zaka roƙa masa Allah, ka ce zaka roƙa masa gafara, ka ce zaka yi masa istighfari. Wato kenan idan an binne mamaci, manzon Allah yakan tsaya akan kabarinsa ya daɗe yana roƙa masa gafara gwargwadon tsawon lokacin da zaka yanka raƙumi ka feɗe ka kyautar da nama.
Kai kasafin nama. Kaga kenan awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi manzon Allah ke tsayawa akan kabarin mutum idan an binne shi yana roƙa masa gafara. To wannan kuma shine abin da ya dace da sunna idan an je makabarta, kar wani ya zo yana cewa ku karanta kul huwallahu uku ga walidanmu, da karja akum dal ilafi, alam nashrah da inna anzalnahu. A'a, abin da zai ce wa mutane bayan an binne, in shi babba ne, malami ne, sai ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙi Allah ya tabbatar da harshensa, dan yanzu haka za a fara masa tambaya. Abinda manzon Allah yake nan shine malamin kowa, bai ce ku karanto kaza ku karanto kaza ba, cewa ku roƙa masa gafara. Kowa yayi, manzon Allah yana yi da kansa, kuma saura kowa na yi da kansa. Wanda ya riga gamawa ya tafi, wanda ya gaje ya tafi, wani ya minti 10 ya tafi, wani ya 15, wanda ya ce zai minti 30 ko 40, kada ka hana shi, sunnar annabi ke rayawa. Istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Ba maganar laqad ja'akum da lilafi, ba maganar ya latifu 129. Istaghfiru li akikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Haka manzon Allah ya faɗa. Wala taqum ala qabrihi, amma in kabarin munafiki ne kar ka tsaya ka ce zaka roƙa masa gafara. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, lalle su munafikai sun kafircewa Allah da manzansa, wa matu wa hum fasiqun, sun mutu suna fasikai. Wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, innama yuridu Allahu an yu'azzibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Irin wannan ayar ta gabata a baya, sai dai da bambance bambance. Waccan ta ce fala tu'jibuka bil fa, wannan kuma ta ce wala tu'jibuka bil waw. Suka ce wawun ɗin nan dan atafi ne na abin da ke baya. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala tu'jibuka amwaluhum. Amma faɗin da ke can suka ce fa'u tafri'i ce, fa ce ta reshe, abin da ya biyo bayan faɗin reshe ne na abin da yake kafinta. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la yatuna salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun fala tu'jibuka amwaluhum. Fa'u tafri' kenan. Sannan a can an ce wala auladuhum, nan kuma sai aka ce wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, domin a can gurin su dukiyar suke fariya da ita, ‘ya'ya kamar ribar kafa ce aka ambata. Wala tu'jibuka amwaluhum, da haka sai aka ce wala auladuhum, domin ana magana akan dukiyar ne kadai, ba a damu da maganar ‘ya'yan ba. Shi yasa inda ba an sa la ba ‘ya'yan ba za su shiga ba, amma nan da dukiyar da ‘ya'yan duk ana makasudun ne, makasudun bihi fil kalam, dukkan su ana nufin yin magana da shi. Sai aka ce wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum. A can an ce inna ma yuridu Allahu li yu'azzibahum biha fil hayatid dunya, wato nan gurin kuma inna ma yuridu Allahu an yu'azzibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Anan da can duk ba bambanci. Wato kaga mu'jiza ta alqur'ani, wannan shine abin da Allah ke cewa tasriful ayat, wa kadhalika nusarriful ayat wal yaqulu darasta wal yaqulu darasta wal yaqulu darasat walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Dukan waɗannan kira'o'i ne, ma'ana Allah yana sarrafa ayoyi, wani lokaci a ƙara kalma, wani lokaci a rage, wani lokaci a ƙara harafi, wani lokaci a rage. Kuma duk inda aka ƙara ɗin lalle akwai hikimar da ta sa aka ƙara, inda aka shafe aka rage akwai hikimar da ta sa aka rage ɗin. Wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu an yu'azzibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Sai ayar ƙarshe.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Ubangiji ta'ala ya ce dangane da su waɗannan mutane da aka ce wato ainihin kar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sallah a kansu, wa iza unzilat suratun, idan an saukar da wata sura.
Aka ce da su an aminu billahi, ku yi imani da Allah, wajahidu ma'a rasulih, ku tafi yaƙi, ku fita jihadi tare da manzansa. Idan an yi haka, ista'azanaka ulul qawli minhum, sai ma abuta wadata cikin su su nemi izininka na suna son su zauna a gida. Ista'azanaka ulul qawl, at-qawl shine dukiya, wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-muhsanat al-mu'minat famimma malakat aymanukum, mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Wato ista'azanaka ulul qawli minhum wa qalu, sai kaji sun ce zarna nakum ma alqa'idin, ƙyale mu zauna tare da mazauna a gida, ƙyale mu zauna tare da mata, dan kar a je a far musu daga baya su riƙa ba da uzurin ƙarya, ƙyale mu mai gadi, kar a bar yara kuma waɗansu yan adawa su zo daga baya su far musu ko su maishe su bayi. Zarna da kuma alqa'idin. Allah ta radu bi an yakunu ma alkhawalif, sun yadda su zauna tare da alkhawalif, zaunannu. Lafazin alkhawalif suka ce jam'i ne na khalifa, akan ce khalifatu game da mace wadda take mai zaman gida, matar aure kenan, wadda take zaune a gida ita ce khalifa. Zaunannu sai a ce alkhawalif, dan wannan shine kiyasin sa. Waɗansu suka ce jam'i ne na khalif, amma ga ka'ida khalif ala wazn fa'il ba a yin jam'in sa akan fawa'il, sai khalifa shine ake yin jam'in sa ala fawa'il, kamar kafira kawafir, wala tumsiku bi isamil kawafir, batilatun bawatil. Ina fata an fahimta. Wato kenan khawalif jam'i ne na khalifa. Radu bi an yakunu ma al khawalif, sun yadda su zauna tare da zaunannu a gida. Wa tubi'a ala qulubihim, an riga an rufe zukatansu babu alkhairi a ciki. Fahum la yafqahun, ba za su taɓa fahimtar gaskiya ba fahimta ta bi. Lakinin rasul wallazina amanu ma'ahu, amma manzan Allah tare da waɗanda suka yi imani tare da shi. Waɗansu malaman lugha suka ce lakin, wato ka san ya halatta ka ce lakin ka yi sukuni, ya halatta ka ce lakinna. To suka ce yadda kiyasin ta yake, idan ka cire wawun to za ka ce lakin, ba za ka yi shadda akan nunun ba, sai dai ka ɗaure nunun. Amma idan ka ce wa lakin, to sai ka ce walakinna. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Amma nan gurin lakin rasulu tun da babu wawun, lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Haka wadansu malaman suka faɗa. Lakin rasulu wallazina amanu ma'ahu, amma manzan Allah ko da wanda suka yi imani tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sukan yi jihadi da dukiyoyinsu da kuma kawunansu. Wa ulaika lahumul khairatu, to irin wannan kan suna da alkhairai. Lafazin alkhairat waɗansu suka ce jam'i ne na khairatun guda ɗaya kenan, ko khayyiratun. Idan an ce khairatun, ɗaya daga cikin matan aljanna kenan, jam'in sa khairat. Fihinna khairatun hisan, ulaika lahumul khairatu. Lalle kam annabi da sahabbansa da duk waɗanda suka yi jihadi da dukiyarsu da kuma kayukansu don yaɗa kalmar Allah, lahumul khairatu, suna da mataye a gidan aljanna, azwajun mutahhara kenan. Sannan kuma wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne waɗanda suke masu rabauta. Ubangiji ta'ala ya sa mu cikin masu rabauta. Abinda muka faɗa da daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi.